Sauraro, barkamu da warhaka, ka misali ne ke farin cikin sake kasancewa da kai a cikin wannan shiri na duniyar wasanni daga sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin a wannan lokacin zai duba ne kan gasar zakarun nahiyar Turai. A makon da ya gabata ne dai hukumar kula da ƙwallon ƙafar nahiyar Turai wato UEFA ta haɗa jadawalin yadda ƙungiyoyi za su kara a zagayen 'yan 16 a gasar zakarun nahiyar Turai wanda za a yi a ranar 4 ga watan Maris mai zuwa. Haɗuwan ƙungiyoyin dai zai kasance ne dai kamar haka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club Brugge za ta kara ne da Aston Villa a gida, ita kuwa Real Madrid ta kara da Atletico Madrid a gida. Akwai haɗuwa tsakanin PSV da Arsenal, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta kara da Lille. Feyenoord ta kara da Inter Milan, Bayern Munich kuwa ta karɓi bakuncin Bayer Leverkusen. Akwai haɗuwa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica da Barcelona, sai wasa na ƙarshe da za a yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Liverpool. To domin tattauna yadda waɗannan wasanni za su gudana, kai tsaye muna tare da Michael Kuduson. Barka da wannan lokaci.
To barka da warhaka, Kamis.
Na'am, to Michael, ya ka kalla wannan jadawalin haɗin da aka yi na ƙungiyoyin da za su fafata a zagayen 'yan 16?
E to sai mu ce jadawali ya yi kyau, kuma jadawali akwai sarkakiya a wasu guraren saboda za a fafata wasa kuma za a yi kallon wasa. Watanni abin da ya fi burge ni ma ko kuma abin da ya fi ɗaukan hankali na ba ma waɗannan manyan ƙungiyoyi ba. Kawai kana maganar Aston Villa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Club Brugge ta Belgium. Kawai sai na tuno watan gaba ɗaya wannan wasa, in gaya maka wasa ne wadda ya bai kamata ma a ce wani bai kalli wannan wasa ba inda har yana son ƙwallon ƙafa.
Wato ƙarfi ya zo ɗaya da
ƙarfi ya zo ɗaya, sannan kuma dukkaninsu ba yau suka fara bugawa a gasar zakarun nahiyar Turai ba, duk da cewa an samu lokacin da suka samu tsaiko watan a tsakaninsu. Sannan kuma idan ka duba mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a halin da ake ciki, shi ma jajirtacce ne, wanda wannan abu ba wani sabon abu ne a wajen sa. To ina ganin wasa tsakanin Aston Villa da Club Brugge a cikin wasannin da ake ganin ƙananan wasanni ne zai yi armashi sosai. To sai mu koma batun Real Madrid da Atletico Madrid.
Dabi na Madrid kenan.
Dabi ne na Madrid, sannan kuma wasa ne wadda zai yi armashi, wadda in faɗa maka gaskiya ba a san maci tuwo ba sai miya ya ƙare a wannan wasa, saboda a halin da Madrid ke ciki kana ganin duk wasannin da Madrid ta buga za ka ga cewar tana samun ci gaba, ƙarsashin ta na ƙaruwa a kowane wasa da ta buga a baya-bayan nan, da cewa ana samun watan me zan ce koma baya a wasu lokutan, amma za ka cewa a 'yan zubin 'yan wasanta daga mai tsaron gida, masu tsaron baya, sannan kuma ga 'yan wasan tsakiya da 'yan wasan gaba, kowa ya samu karsashi, ƙarin karsashi a halin da ake ciki. Sannan kuma ita ma Real, watan Atletico Madrid, ita ma wasan 'yan wasanta ga su yadda ka san su ɗin nan dai haka suke, da cewa an samu sauyi a wasu 'yan wasa ba sa nan, yadda dai ka san ana wasa a Atletico Madrid haka ake wasa da kishi. Shi yasa ma watan ma 'yan kallo a wajejen musu ke san musu 'yan kato da gora. To abin da za kenan wasa zai yi armashi. Dole sai Real Madrid ta nemi hanyar da za ta ainihin rage zafin wasan, sannan kuma ita ma ta sa jiki kafin a samu daidaito.
Wani wasa da zai ƙara ɗaukan hankali, Michael, shine wasa tsakanin Bayern Munich da Bayer Leverkusen, wanda a bara muna kallon yadda ita Bayern Munich ɗin tana ji tana gani Bayer Leverkusen ta je ta ɗauke kofin Bundesliga a hannunta. To bayan ɗaukar tsawon shekaru tana jan zaranta a wannan gasa. To yanzu gashi a bana ita Bayer Leverkusen ɗin za su haɗu da Bayern Munich, duk da cewa duka masu horas da waɗannan ƙungiyoyi matasan masu horaswa ne. Bayern Munich na da Kompany, Vincent Kompany, yayin da ita kuma Bayer Leverkusen na da Xabi Alonso. To ya kake kallon wasan
kuma gaba ɗayansu kusan sa'o'in juna ne a harkar kwa lokacin da suka buga wasa. To wasa ne wadda Bayern Munich za ta nemi ta rama abin da ya faru da ita a wasan gasar watan Bundesliga a kakar da ta wuce, saboda a Suna ji suna gani Leverkusen ta karɓi wannan kofin daga hannunsu kuma ta hana su rawar gaban hantsi. Sannan kuma akwai waɗanda ke yunwar gasar ko kuma kofin gasar zakarin nahiyar Turai a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Akwai 'yan wasa kamar su Gnabry, akwai kamar su Harry Kane, akwai 'yan wasa.
Kuma kasan ita Bayern Munich din ne a nan ne za a buga wasan ƙarshe na gasar zakarun
Sosai za ta so ta yi amfani da wannan dama ta ga kanta a gida a Allianz Arena za a yi wannan wasa, kuma ta yi amfani da magoya bayanta, ta ɗauki damar da za ta samu daga watan taro ko kuma dandazo da magoya bayanta za su yi a wannan fili na Allianz Arena a wasan ƙarshe. To za ta dage ta ga ta yi duk mai yiwuwa ta lashe wannan koko ta buge bayan Leverkusen, saboda za ta saboda a haka a halin da ake ciki ta kullaci bayan Leverkusen.
Bugu da ƙari dai akwai wani wasa shi ma da ake ganin yana ɗaya daga cikin wasanni masu zafi wanda zai kasance tsakanin PSG da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Liverpool dai idan muka duba a wannan kaka, sabon tsarin da aka zo da shi na gasar zakarun Turai, ita ce ta jagoranci teburin bayan da ta buga wasannin ta takwas, kunnen doki ɗaya ta yi, ta haɗa maki 22 kenan a wasannin da ta buga. To ita kuma PSG idan muka duba sai ma da ta buga wasan neman gurbin zuwa 'yan 16. To amma kuma wani abu da ake dubawa shine ita PSG a yanzu 'yan wasanta suna ƙara samun ci gaba kamar yadda kace na Madrid na samun ci gaba. To ya kake kallon wannan wasa zai kaya kuwa?
Watan abin da yake bani tsoro a wannan wasa, idan misali ina cewa ko kuma ina neman Liverpool ne ta samu galaba a wannan wasa, abin da zai bani tsoro shine wannan PSG ta daɗe tana harin gasar zakarun nahiyar Turai, amma kuma tana samun koma baya, musamman ma idan aka kai watan zagaye kuma na bugu da na sile ɗaya kwale. To ana samun wannan matsalar a wajen PSG. Kai PSG, na san mai horar da PSG zai gaya ma 'yan wasan su cewar mun sha gwada wannan mun kasa zuwa, muna da Mbappe, muna da Messi, muna da Neymar, amma duk da haka mun kasa yi. To ku cire mana kitse a wuta. To haka za a shiga wannan wasa. Liverpool kuma za ta iya gwada musu ainihin sanin makamar abin, saboda tana da 'yan wasa da suka daɗe ana damawa da su a gasar nahiyar Turai, sun goge a wannan harka.
To Michael, bari mu duba wasan da za a yi tsakanin Benfica da Barcelona. Idan muka duba a baya-bayan nan, Barcelona ba ta wuce wannan zagaye na 'yan 16. Mun ga yadda ta faru da ita a shekarar 2016 da 17 da 18 da 19, har ma ta zo ma kawai ta koma ma fita a matakin rukuni a shekaru biyu bayan nan. Sun haɗu dai a matakin rukuni waɗannan ƙungiyoyi, Benfica da ita Barcelona, har Barcelona ta samu nasara a kanta. Kana ganin ɗorawa kenan Barcelona za ta yi a wannan karanta ce a'a ai tunda ba ta wuce wannan mataki bana za ta ga sai abin da ya ture buzu?
Idan za a baza ainihin halin da ake ciki a faife, ka san kawai ɗorawa Barcelona za ta yi. To amma kuma sha'anin ƙwallon kafa, Benfica ita ma za ka duba ka ga inda ta fiton, ita ma babba ce a can Portugal ɗin. Sannan kuma yanayin wasan su wasa ne na ainihin taron abokan hamayya gaba gaɗi, babu fargaba. To yanayin wasan Benfica kenan. Haka kuma ita Barcelona akwai wani abin da zai kara mata karsashi, shine za a gaya musu cewa kun daɗe fa ba ku tsallake wannan mataki ba.
Sannan kuma sabon mai horaswa ne wanda kuma ga su suka gama a mataki na biyu a matakin rukuni na wannan gasa na sabon tsarin.
sabon mai horaswa Yawwa, so za a gaya muku wa'annan fa ba sa'o'in ku ba ne, ku nuna musu ku Barcelona din ne, duk da cewa Barcelona da babu Messi watan
Kana so ka ce miya ce lami?
Bada lami ce. To dole za a nuna musu cewa to ku dage, ku nuna musu ko babu Messi kuna iya wuce wannan mataki. Saboda haka za a shiga a dage, sai dai idan an samu kurakurai, to Benfica fa ba za ta yi ƙasa a gwiwa wajen amfani da kurakuran da za a samu ba. Amma gaba gaɗi ka ce wane ne zai lashe wannan wasa, kaga za ka ɗauki Barcelona ne, to komai na iya faruwa dai.
To Michael, muna godiya da damar da ka bamu na shigowa cikin wannan shiri na duniyar wasanni.
To ina godiya kware Kamis.
To mai sauraro, da haka ne muka kawo ƙarshen shirin duniyar wasanni na wannan lokaci. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman ma abokan aiki Coach Michael Kuduson da kuma Tunde Hussaini da ya ɗauka mana shirin. Ka misali ke cewa mu huta lafiya.